Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacce shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin Laraba da baƙaƙen fata, malami daga Jami'atul Azhar, wato Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, ya fito ya bayyana wasu kurakurai da shahararren malamin Wahabiya izalan nan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi yayin da yake bayani akan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya fito ya bayyana ɗaliban ilimi abubuwan da ya Dr. Sani na kuskure a ciki, ba don komai ba don al'umma su gane cewa wannan bayani da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi kuskure ne, kada ɗaliban ilimi su ɗauka daidai ne su tafi akan haka, saboda don samar da don kada a tafi akan kuskure. Sannan baya ga haka, shehin malamin ya ja kunnen wasu daga cikin ɗaliban Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo wa'anda su ba dama a malamin su yayi wani kuskure a fito a bayyana wa duniya cewa a nan malam ya yi kuskure, a gyara, wannan malam kuskure ya dan a gyara, sai su fito su dinga zage-zage suna cin mutunci saboda an wa malamin su gyara. Ku biyo mu yanzu insha Allah a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Ali Al-Azhari, don jin irin bayanan da ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wani takaitaccen bayani ne da yake ƙunshe da haskakawa game da wahamomin wani malami daga cikin malaman Salafawa ko Wahabiyawa, wanda suke kallon shi a matsayin babba wanda ya fi ƙarfin a yi naƙadi a kansa ko a fitar da kurakuransa. Idan aka yi haka za su rikice, su yi ta zagi, su ta hayaniya. Duk da mu tarbiyyan da aka bamu da ginin da muka samu a wajen iyayenmu da malamanmu, ba ma son mu tafiyar da rayuwarmu wajen bibiyan kurakuran wani da aibobin wani, ko da na ilimi ne, ballantana na rayuwarsa. Kurakuran ilimi da wahamomin ilimi, illa lura ta kama karatu ya biyo ta wajen, za mu iya ishara zuwa gare su, isharar da ba kowa zai iya gane da wa ake ba. Amma mu zo musamman mu magana akan kurakuran wani ko wahamomin wani, ba mu ginu akan haka ba, sai dai babin lalura. Kusan duk waɗanda na yi a shafi na wasu da suka gabata lalura ce na cewa wasu suna rashin kunya a gare ni da cin mutunci da zagi da yin wasu maganganu, wai suna kallon maganganun ilimi ne. Idan ba a waiwaye su ba sai su ce an gajiya. To ni kuma sai in nuna musu kurakuran waɗanda suke kallon su a sama manyan malamai, cewa in dai waɗancan sun wuce su waiwaye ni, to ni ma na wuce in waiwaye su. In dai rashin waiwayansu zuwa gare ni gajiyawa ne, in dai rashin waiwaya na zuwa gare su gajiyawa ne, to su ma waɗancan rashin waiwayansu zuwa gare ni gajiyawa ne. A taƙaice a nan zan sa muku wato sautin wannan malamin, ku ji abin da zai faɗa, sannan ta'aliki ya biyo baya. Salafawa da Wahabiyawa da kowane ɓangare wajibinsu ne su fahimci cewa ba zai taɓa yiwuwa ba ku rinƙa ɗaukan kanku ku sa'annin duk wani wanda ba ɗan tafiyar ku ba ne. A lokacin da kuke so kuma wai a girmama malamanku irin yadda kuke girmama su, a rinƙa kallon malamanku irin kallon da kuke musu, hakan ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun da dai su malamanku ba su ba ku tarbiyyan ku rinƙa sanin darajar mutane ba in ba a tafiyar ku suke ba, ba a aƙidan ku suke ba, ba a mazhaban ku suke ba, to kada ku taɓa tsammanin za a girmama malamanku kamar yadda kuke girmama su. Ba zagi, ba cin mutunci, ba jifa da wata kalma ta intiƙasi. Za mu sa maganan wannan malamin, bayan mun sa za ku ji abin da zai biyo baya a kai.
Duk wani Ɗan adam yana yin shi ne ƙarƙashin ƙaddarar Ubangiji, ƙarƙashin abin da Allah ya riga ya rubuta shi ya gama. Hadisin Amr ibn al-As da yake cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah kataba maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah ya rubuta duk abubuwan
Duk wanda yake saurare ya ji abin da wannan malamin ya faɗi, hadisi da ya faɗa ya jingina ma Amr ibn al-As, ya ce wannan hadisin ya zo a cikin Sahihi Muslim. A sanin da na yi Sahihu Muslim da karantawan da na yi masa da abubuwansa da nake hangowa, babu wani hadisi a cikin Sahihu Muslim da wannan lafazin da ake jingina shi zuwa ga Amr ibn al-As. Tun watannin baya da ya yi wannan magana, wannan cikin wani maganganu ne da wannan malamin ya yi kan zaɓen Najeriya kusan shekara ɗaya ko sama da haka. Babu wani hadisi a ciki da yake da wannan lafazin a ƙarƙashin sanin da na yi. Kuma bayan na ji, na yi ƙoƙarin bibiya, na samu tabbas ɗin cewa malamin wahami ya samu. Amma zai iya yiwuwa ni ne mai wahamin. So shi yasa nake so dan Allah duk wani ɗalibin ilimi mai iya buɗe littafi ya karanta, ya ɗauki Sahihu Muslim inda yana so ya gane gaskiya tun daga farko har ƙarshe in zai iya, ko kuma ya duba Fihras, ko ya tambayi waɗanda zai iya tambaya, duk hanyar da yake so ya bi. Dan Allah ya samo hadisi mai wannan lafazin daga Amr ibn al-As, inna Allah kataba maqadiril khala'iqi, kamar yadda shi ya faɗi. Hakan kuskure ne, kataba maqadiril khala'iqi ya faɗi, haka kunni na ya ji mun. So shi kuma kataba a ƙarƙashin larabcin da muka sani wanda muke karantawa muke karantarwa, kataba ba shi daga cikin huruful jarri. In dai ko ba malaman Kano ba ne suka ƙara kataba ya shiga cikin huruful jarri ta yanda sunan da ya biyo bayansa za a yi masa jarra. Ingancin larabcin shine inna Allaha kataba maqadiral khala'iq bin nasbi maf'ul bihi, ba maqadiril khala'iq ba. So abin da muke ba wannan shine damuwan mu ba, ba shine abin da muke magana a kansa ba. Inna Allaha kataba maqadir al khala'iq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Da wannan lafazin inna Allaha kataba maqadir a cikin Sahihu Muslim, kuma rawin nasa arrawil a'ala Amr ibn al-As. Don Allah wanda ya gani ya gano ya haska ma duniya, ya ƙara mun ilimi, ya ƙara ma mutane ilimi. Idan ba a samu ba kuma wahami ne malamin ya samu, wanda ya kamata a nunar da masu surutun cewa su almajiransa ne su ga wannan wahamin, tunda su idansu da kunninsu bai gano musu ba. Ba zai yiwu ka ce wai hadisin ya rawaito shi da ma'ana ba ne, saboda koda a mazhabin halascin riwayan hadisi da ma'ana, to baya halasta dan kana ruwaitan hadisi da ma'ana ka jingina ma wani sahabi hadisin da aka samo daga wajen wani sahabin daban. Duk mai karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya san wani abu daga akan sahabban Annabi, ya san cewa Amr ibn al-As sahabi ne daban mai zaman kansa. Sannan akwai ɗansa Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sahabi mai zaman kansa. Kuma ka ɗauki hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As ka jingina ma Amr ibn al-As, kuskure ne, wahami ne. Kamar yadda jingina hadisan Amr ibn al-As zuwa ga Abdullahi shi ma wahami ne, kuskure. Abin da na samu a cikin Sahihul Muslim, abin da na samu a cikin Sahihu Muslim shine wato hadisin da aka samo daga Abdullah ibn Amr ibn al-As ba daga Amr ibn al-As ba, a cikin Kitabul Qadar, babu hijaji Adama wa Musa alaihi salam, hadisi mai namba 2653. Lafazin hadisin daga ƙarkensa, Imamu Muslim ke cewa an Abdullahi ibn Amr ibn al-As qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana.
Qala wa arshuhu alal ma. Wannan abin da na samu kenan a cikin Sahihu Muslim. Kataba Allahu maqadir al-khalaiq, ba inna Allah kataba maqadir al-khalaiq ba. Kuma rawun hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ba Amr ibn al-As ba. Saboda haka ba zai taɓa inganta ba a ce wato wannan hadisin yake nufi, saboda rawun wannan hadisin daban kuma lafazin da ya faɗa daban. Tare da cewa almajiransa da yawa na ji suna ma wasu manyan malamai hujumi akan sun ce wai hadisi sun faɗi wasu hadisai sun jingina zuwa Bukhari da Muslim, kuma an duba Bukhari da Muslim ɗin ba a samu waɗannan hadisan ba, tare da cewa ma'anansu ya zo. To in dai ba su yadda su ma wasu uzurin sun rawaito hadisi da ma'ana ba, to bai kamata su ma malamin su wannan uzurin ba. Abin da baka yadda ya zama uzurin wani ba, rashin kunya ne ka ce shi ne uzurinka. Rashin kunya ne ka ce shi ne uzurinka. Wannan na farko kenan, wanda kusan na so a wannan bidiyon ya zama na fitar da numuzaj kamar guda uku irin waɗannan, amma ba na so bidiyon ya tsawo da yawa. Za mu haƙura da wannan bidiyon. Insha Allahu bidiyo na gaba mai zuwa shi ma za mu ɗauki wani kuskure wahami mai zaman kansa mu haska ma mutane, wanda amfanin wannan haskawan shine mutane su duba su ga me muka ce, me abin da wancan ya ce. Sannan shi mai wannan kuskuren, malamin da muka sa sautin nasa, in dai har rashin waiwayansa ya zo ya kare kansa akan hakan ba gajiyawa ba ne, to rashin kunya ne da rashin adalci ne ka ce mu ma in ba mu waiwayi wasu masu zagi da rashin kunya da ɓatanci ba, wanda mu ba ma malaman su haka, kuskure ne da rashin kunya ka ce mu ma gajiyawa ne hakan mu kai. In dai har shi ya fi ƙarfin ya waiwaye mu, mu ma mun fi ƙarfin mu waiwaye su. In rashin waiwayan su gajiyawa ne, to shi ma rashin waiwayan da malamin su zai yi zuwa gare mu gajiyawa ne. Muna fatan Allah ya ganar da mu, ya azurta mu ikhlasi. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musuluncin nan da na Jami'atul Azhar, malamin Larabawa da baƙaƙen fata, wato a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari kenan muka saurara a yayin da ya fito ya bayyana mutane inda Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya wasu kurakurai a yayin da yake bayani akan hadisin Annabi, wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malamin ya yi wannan bayani ne ba don komai ba, don ɗaliban ilimi su gane cewa nan kuskure malam ya samu a nan, saboda a gyara, don kada ɗaliban ilimi su tafi akan haka su tatta bayanin da Sheikh da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi a wajen daidai ne. Da kuma daga bisani an ji ya ce shehin malamin ya ja kunnen almajiran Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo masu fitowa su yi zage-zage su dinga cin mutuncin mutane saboda malamin su ya yi kuskure an masa gyara. To Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.